يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر المواريث في كتابه المبين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين الذي بين ما أنزل إليه من ربه غاية التبيين، وأمر بتنفيذ هذه المواريث على ما شرعه الله، فقال: ألحقوا الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى الرجل الذكر، فلم يدع مجالا للمتلاعبين. أما بعد. Bayan gaisuwa, bayan godiyan Allah, muka na Muhammad kirari, Ubangiji da yake ya sauka da wannan wato gado, ya raba shi akan adalci saboda mu samu kwanciyar hankali a ban kasa. Muna kuma salati zuwa annabi Muhammad mai gaskiya, wanda yake Allah ya sauka masa wannan rabon gado, ya bayyana muna yadda ya kamata, aka hore shi kuma da ci gaba da aiki da wannan ayoyi. Annabi Muhammad ya shar'anta mana yadda ya kamata, yana gaya mana cewa mu maida gado zuwa ga mazuwansa, abin da ya saura mu ba namiji wanda yake shine muke ce mashi asaba. Bai bar wuri da mutum zai samu yayi wasanni a ciki ba. Shi yasa muna kira a wanga, cikin wanga wato Wisal Television na Hausa, yau kuma Allah ya kawo mu, za mu ci gaba da bayani akan abin da yake ya saura na batun rabon gado. Ko da yake ba za mu iya mu kare shi ba, za mu tafiya kan hankali har mu zo mu cimma guri. Amma Allah yadda, in muka samu lokaci, za mu dawo da wato, za mu dawo baya, mu zo mu samu matsayi, mu saya akan wato lauha, mu yi bayani, mu nuna ababa da yake ya kamata mutum mu gane shi a wurin rabon gado, wanda muka yi bayani a cikin karatunmu da yake ya shuɗe. Yau kuma Allah ya kawo mu, masu kallo, masu saurara, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka nan, yau karatunmu za mu fara da wato wasu da aka kuma bambanta, aka rarraba. Bayan mun san cewa Allah ya kasa gado wuri shida, akwai masu rabi, akwai masu kashi ɗaya cikin huɗu, rubu'i kenan, akwai masu sumuni, akwai masu sulusain, sulusi guda biyu, masu mana kashi biyu cikin uku, akwai masu sulus, akwai masu sudus. Yanzu muna so mu sani su wane ne wayannan. Mun san mazaje yanzu masu cin gado, mun san mata masu cin gado. Yanzu su wa ke cin rabi? Su wane ne ke cin rubu'i? Mutane nawa ke cin sudusi? Mutane nawa ke cin sulusain? Nawa ke cin sulus? Nawa ke cin sudus? Za mu je wannan kuma mu gani. Da farko za mu ji ashabun nis, masu gadon wato kashi ɗaya, mana rabin kashi da cikin biyu kenan, ɗaya, masu cin rabin gado kenan. Za mu zo masu cin rabin gado suwa da wane ne Allah ya zakara su, annabi Muhammad ya muna bayani suwa da wane ne. Na farko, azzauj, miji yana cin rabi amma da sharati. Yana cin rabi amma da sharati. Wani sharati ne? In babu ɗa ko ɗiya mace, idan mace da ta mutu ba ta da ɗiya, lokacin nan wanga namiji ya ci rabin gado. Amma in akwai wayannan ɗiya, ba zai samu cin rabi ba. Sun kuma da shi hajib nuksan, ya zama hajib nuksan. Nan ga wato miji yana cin gado inda adamu fal waris, wanda lokacin da babu wato masu cin gado, kamar ibn wa ibn al-ibn ko da su kasa, da bint da bint al-ibn ko da su kasa. Mana in dai ba iya, inda muka bayani kenan, sawa'un ɗiya ne, ɗiyan ɗiya ne har zuwa kasa, Ɗa ne, ɗan ɗa ne, har zuwa kasa, in dai ba su nan, lokacin nan wanga miji ya samu kashi ɗaya, ya samu rabi cikin gadon matansa. Amma in dai akwai ɗiya, lokacin nan ya kuma koma a wani wuri daban, mun zo wurin nan, shine wato rubu'i. Sannan muka fita wurin, sai mu zo albint. Ita kuma tana karɓan wato rabi da sharati guda biyu, da yake babu mace irinta da ta yi daidai da ita, ba mace irinta, mana ba su biyu ne, ita kadai ne, ta karɓi rabi. Amma su biyu ne, lokacin nan lamarin zai sake. Kuma zautin ba mu asibi, ba namiji tare da ita. In akwai namiji tare da ita, mana ba ita kada ka haifa ba, akwai dan uwanta namiji, a wanga lokaci kuma gadon da zai sake, ta bar nisifi kuma. Amma yanzu haka in dai babu kowa, ita kadai ne, ta karɓi rabi a cikin wannan gado. Amma in akwai dan uwanta namiji, ta zama da zakari mithul hazil unsayain. Wa'annan su ne abin da muke so mu yi bayani a ciki a kaɗan. Muna ciki kenan, muna tafiya. Haka nan kuma ne bintul ibn da kuma uktu shakika da uktu li'ab, su ma haka, su ma gadon su yake, su ma suna cin rabi, bintul ibn. Amma wa lokaci bintul ibn ke zuwa? In dai ba bint, in dai ba ɗiya, lokacin ɗiyan ɗiya ke zuwa. Sannan uktu shakika, sannan uktu li'ab, dan uwa, yar uwa wanda yake yar uwa haifuwa, ko kuma wanda yake yar uwa wanda yake ya uba. In akwai shakika, uktu li'ab ba ta zuwa. Haka nan ne abin ke tafiya, in wannan na nan, wannan bai zuwa. Amma yanzu muna ga magana ne kan wanda yake masu cin rabi. Muna zuwa, mun zo kuma muna shiga cikin juna, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan. Misali da mu yi, in mutum ya mutu ya bar wato mata, mata ta mutu ta bar mijinta da rafaninta, baffanta, ta mutu ta bar su, lokacin nan namijin ga ta a bashi rabi cikin kayanta, abin da su rabi kuma sai a ba rafanin ammu shakik, ya zamo wato ɗan uwan uwanta kenan ko ubanta wanda yake sun fito uba ɗaya, uba ɗaya da ubanta, sai a bashi sauran wannan rabi, asaba kenan zai samu. Haka nan mace, yariya kuma mace, ita kuma wato in wato ita ne da ɗan ya, ita da yayanta ne namiji, ya zama asaba, ita da sun zama asaba, lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Haka nan kuma ne in wato na mace ne da ibn al-akh li'ab, lokacin nan shi kuma wagga mace ta samu rabi, shi ibn al-akh ya zamo asaba. Bint da ibn al-ibn, haka nan kuma ne bint ta samu nisf, ibn al-ibn kuma ya zamo asaba. Haka dai abin ke tafiya, wannan yana karɓar rabi, wannan na ita da abin da suke samu kenan. Wannan a taƙaice, wannan shine masu samun yani rabi a cikin wanga wato tafiya. Amma bintul ibn, bintul ibn koya ta sauka tana karɓan kashi rabin gani, amma da sharati guda uku. Mu yi batun bint inda take samun nata, in akwai ɗan uwa, ita da shi za su yi rabo kan zakari mithlu hazzil unsayayn. In akwai wani ke sama da ita, zai zamo asaba, ta ci rabi. Amma muka zo bintul ibn, tana cin rabin nan da wani shartoci guda uku. Na farko, adamul far'il waris a'la, in ya kasance ba wanda ya fita matsayi, kama akwai, na ce muku, kama akwai ɗa, mutum ya mutu ya bar ɗa da bintul ibn, ɗan nan na cin a gadon nan, ita ba ta samu, hajibu hirmani kenan. Haka nan kuma ne in akwai bint, wanga bintul ibn ba ta zuwa, domin wanga bint ta kore wanga mace da hajib wanda yake hirman. In ya kasance na biyu, sharati na biyu, adamul mumasil, ba wanda suka yi daidai da ita. Akwai iya bintul ibn irin ta kuma, kamar bintul ibn ma bintul ibn, su biyu ne za su zo su ci. Ya zo wanga lokaci, lokacin nan kuma ta komo da ita kasa daga nisifi zuwa wani daraja kuma daban. Sa'an nan in ya kasance na uku kuma shine adamul mu'assib, ya zama cin ba ta da wani ɗan uwa, kamar akwai ibn ibn da bintul ibn, lokacin nan ya zama ta lizzakari, ya zamo shi da ta sun zamo daidai kenan, yan uwan juna. Lokacin nan Za a raba mata gado, ta kuma komo kasa, ba ta samu rabi kamar da ta samu a farko. Wanga duka da muke bayani, in ba mun saya kan wato sabura ba, fahimtar shi yana da wuya. Amma dai mun ci gaba da shi haka nan, Allah sa mu samu inda za mu iya mu saya mu yi wannan bayani. To muka kare haka, bintul ibn kuma tana da masail, amma na son ji a gurguje in komo kuma bayan na samu, don kowanne ɗaya cikin su na da sababin da ke sa ta ci rabi, amma sababin kuma yana kuma kawo ta kasa. In ma rabi, in ma ta je hajibu nukusan ko hajibu hirman, a kore ta ta zo kasa da abin da take samu, ko kuma ta bar cin gadon sam. To sharatin bintul ibn kenan, ɗiyan wato ɗiyan ɗiya ita nata kenan. Sannan muka zo kuma bintul ibn, ita ma tana da nata. Sannan muka zo kuma wato kan wurin wato uktu shakika, ita ma tana karɓan wato wanga gado na rabi da sharati guda huɗu. Shine wanda yake idan ba ta da wato far'ul waris, wanda yake shine dan uwanta da yake yana tare da ita, in ba shi ta samu nisfi. Amma akwai wani kamar tana da akhu shaqiq, uktu shaqiqa, lokacin nan sun zama zakari min azil unsayin. Haka nan kuma ne adam al-asl waris min zukur, kamar ba uba ba kaka, in akwai su lokacin nan kuma ita kuma za ta komo kasa. Sannan adamu masil uktu shakika, irin ta kuma babu irin ta ɗaya ka su zama biyu, ita kuma in akwai irin ta biyu, ita ma gadon ta zai sake. Abin sakiya yake yi, akwai sharati kan karɓan rabi, akwai sharati kan karɓan nisifi. Amma a taƙaice yanzu zan je in nuna masu cin gado kaza kaza, sannan sauran sharatin nan mun samu lokaci mu yi bayani a kai, ko kuma a mu tafi da haka nan inda muka ga muka saya duka shikenan, inda Allah ya sa muka kai kenan. Sa'an nan mu zo kan uktu, yani uktu li'ab. Uktu li'ab ita kuma tana cin wato gado ne da ita kuma wasu sharatai guda wato biyar. Na farko, ya zama ba farar waris, ba wanda ya fi da girma, ba ɗiya ba ɗa. Sa'an nan adamul asal waris na zukur, kamar uba da kaka ba sa nan. Sa'an nan adamul akhi shaqiq, in ba akhi shaqiq lokacin nan akhun wato ukhtul ab tana samun gado. Sa'an nan kuma adamul masil, ba ta da wani dan uwa irinta, ba ta da irin uwa irinta wanda yake ukhtul ab irinta, in suka zama biyu gadon na sakewa. Sa'an nan kuma adamul asib akhuha, ba kuma wani tana da akhul li'ab, don ita ukhtun, ita wanda take ita ukhtul li'ab ne, shi ta samu akhul li'ab lokacin ya zama asibinta kenan, ma'ana ita da shi za su ci gado da zakari mithul hazil unsayin. Shi yasa a taƙaice masu cin rabi, rabin nan da suke cin nan ba sa cin shi kai tsaye haka nan. Akwai wasu shartoci da ke tafiyar da su cikin samun rabin nan, imma ya kawo su kasa, ina kawo su kasa ne daga sumun, daga nisifin nan ya kawo su kasa, imma sulusi ko sulusain ko kuma lizzakari mithul hazil unsayin. Wannan shine abin da muke tafiye da shi. Bayan mun gama, za mu zo kuma kan ashabun rubu, wanda yake masu cin rubu'i, masu cin kashi ɗaya cikin huɗu. Su mutane biyu ne, mace da mijinta, namiji da na mace wanda yake ma'aurata, su biyun nan su ke cin rubu'i. Wani lokaci wannan ta ci rubu'i, wani lokaci wannan kuma ya samu rubu'i. Wani lokaci ne ita namiji yana samun rubu'i lokacin da yake matarsa ta mutu ta bar shi, tana da yara, akwai yara tare da ita. Lokacin nan in ma ɗaya ko biyu ne, tawa'un da shi duka haifa ko da wani ne, lokacin nan an ba shi rubu'i cikin wato gadon wanga mace. Indiyan ko da kasa ne, ibn al ibn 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 zuwa kasa ne, haka za a yi. Sa'an nan idan mace kuma ne, an ba ta rubu'i ita kuma a lokacin da yake mijinta ya mutu ya barta, ba su da ɗiya tare da ita, haka kuma bai da ɗiya wani wuri, shi bai haifu da ita, bai haifu kuma da wani, ko kuma a ya haifa da wasu amma duka sun mutu kamin shi ya mutu. Lokacin nan ita kuma an ba ta wato rubu'i a cikin wato gadonsa, domin babu wato far'ul waris, ba wanda yake Tankwashe ta daga sama ya kawo ta a ƙasa. Bayan mun gama da wannan, sai mu koma ashabu sumun, masu cin kashi ɗaya cikin takwas. Su ma guda nawa ne? Mace ɗaya ne ko mata. Sumuni mace ɗaya ne ko kuma mata biyu ko uku ko huɗu, su ne masu cin sumuni. Ma'ana idan mutum ya mutu ya bar wato mata, ya bar matansa da kuma wato ɗiya, in ma tare da shi ko da wasu daban, lokacin nan matan nan nasa a yi ba su gado kashi ɗaya cikin takwas, sabamu ita kadai ne ko su biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, wanda za a ba su su raba tsakaninsu. Sumuni kenan ana cinsa ne lokacin da yake na mace na samun sumuni lokacin da yake mijinta ya mutu ya barta, akwai wato iya tsakaninsu da ita ko shi da wasu daban, matansa daban da yake ya aura. Wannan mace su ke cin wato sumuni kawai, babu wani da ke cin haka nan. Amma mu sani cewa ba a taba samun namiji na mace sun gamu cikin gado, domin bai yi shi ɗaya ya mutu. Ba a samun mace da miji suna cikin gado su yuka cikin rabon gado, a ce namiji, a ce uba da uwa da miji da mata, ba a samu haka nan. Amma na samun uwa da uba, amma ba a samun miji da mata, domin ɗayansu bai cin gadon ɗayansu sai ɗaya ya bar duniya. To bayan wannan sai mu komo kuma daga masu cin sulusain, wanda yake suke cin kashi biyu cikin uku, su kuma wato guda huɗu ne, su huɗu ne wannan wayannan kuma shine aljamu min albanat, matattaki wanda yake sun tattara mata, dangin mata masu yawa. Sannan jam'u banatul ibn, matattaki kuma wanda yake ɗiyan ɗiya. Sa'annan kuma aljamu min al-ikhwa ashiqqa, sannan dangi wanda yake mata wanda yake sun fito uwa ɗaya uba ɗaya, sun fi ɗaya biyu uku, su kuma haka nan su kuma za a haɗu da su a ba su sulusain. Sannan kuma jam'ul ikhwa li ab, mata dangin mata wanda su tattaru suka fito uba ɗaya, su ma ɗaya biyu uku, su ma ana hada su ne a ba su kashi biyu cikin uku. Wa'yanga su kuma nasu kenan. Kuma wadanda kuma su ma akwai sharati da yake suna cin gadon nan, ba kai tsaye haka ake ba su ba, inda ma suna ci ne da wasu sharuta wanda yake in ba a samu wannan sharutan ba, lokacin nan ne ake ba su wannan wato gado. Ina ga ciki in ba su da yan uwa, su duka ba su da yan uwa wanda yake masu iri, ba su da yan uwa maza. In akwai yan uwa maza sun zama da zakar azumin sayan. Haka kuma ashiqa li'ab, dukkan su in suna da yan uwa tare da su aka bar su, yan uwa mata da maza sun zama da zakari misalul husayn. Amma in babu su kaɗai ne sha ba su sulusain. Haka nan kuma ne wato in ba a samu wa'anda yake wato sun fi su ba, kamar ubannai da kakanni, in ba sa nan su kuma haka nan ne. In suna nan kuma akwai inda kuma za a kuma koma da wannan gado nasu. A taƙaice wannan kuma masu cin wato sulusain su ma nasu kenan. Kamar akhwatul ab, akhwatul shaqaiq suna ci ne inda da sharati guda huɗu: in ba su da yan uwa na maza irin su, sannan ba iyaye, sannan kuma ba kuma wasu mata wanda yake sun fi su ƙarfi. In akwai su haka nan za su kawo su kasa. Wanga duka taƙaice shine yadda ake rabon gado na masu karɓan sulusaini kenan. Sa'an nan mu je masu karɓan sulus, shine ɗaya cikin uku. Su kuma mutane wanda yake sinfan, mutane biyu ne, mutane biyu ne masu karɓan sulus, mutane biyu ne, shine al'um da ikhwatun li'um. Al'um da ikhwatun li'um su ne wanda yake masu karɓan sulusi, amma da sharati. Su kuma sharatin su ne me? Shine in babu farul waris, ga kuma adamu jam'u min al-ikhwa dhukuran aw inasan, sannan ashiqa aw li abin aw li ummin mukhtalifaini. Wanga duka in aka same su, inda akwai yan uwa wanda ke sun daidaita da su ko sun fi su ƙarfi, suna kuma fidda su akan sulusi. Wannan kuma su ma taƙaice su ma nasu matsala kenan. Dukkan gadin da muke nunawa yana neman wato mu saya kan wato allo ne a yi bayani, sannan mu zo wanda yake masu karɓan kashi ɗaya cikin shida. Su kuma wayanda yake mutane bakwai ne masu karɓan kashi ɗaya cikin shida, su ne uba da kaka da uwa da wanda yake wanda ta haifi uwa da kuma ɗiyan ɗiyan ɗa da kuma 'Yar uwan uba, sannan da ɗan uwan uwa, da kuma ɗan uwa wanda yake na wato uwa, 'yar uwa wanda yake na uwa, su ne wanda yake suke cin gado, su bakwai ne: al'ab, uba; jad, kaka namiji; al'um, uwa ta mace; sannan aljadda, kaka ta mace; sannan bintul ibn, ɗiyan wato ɗa; sannan uktul ab, sannan 'yar uwa wanda yake na uba; sannan akhul li'um, ɗan uwa wanda yake na 'yar uwa wanda yake na wurin uwa; sannan uktul li'um, 'yar uwa wanda yake kuma ita kuma wurin wato uwa. Ita kuma suna karɓan kashi ɗaya cikin wato shida. Su ma su bakwai ne yadda Allah ya jere su, su ma da sharati, ba haka kai tsaye ba. Akwai sharuɗan da yake suke karɓa, yana bar su sama, yana kuma kawo su a kasa. Da man wato wani al'umma hakan ga mun kalu a cikin ayan nan da yake ya muna bayani, mun fahimci cewa inda aka cewa li ummihi sulus, fa in kana li ukhtin fa li ummihi sudus. Lokacin nan babu kowa, lokacin ta samu kashi uku, amma akwai wato magada, ta kawo ta kashi ɗaya cikin shida, ma'ana hajibi nuksan kenan. Wannan su ne kuma masu cin gado kashi ɗaya a cikin wato shida. Wannan su ne wa'anna magada da Allah ya raba musu kashi shidan nan: rabi da rubu da thuluth da thuluthan da sumun da sudus. Su ne waɗanda yake masu cin gadon kenan. Muka kirayi sunanakinsu, amma kowa na da sharati, ba kai sai haka ake cin gadon ba. Sharutan ne muke nunawa. Sharutan nan wannan shiga mu wani sharutan ina jere ne. Kamar nan muka ce al'ab yana karɓan sudusi lokacin da akwai far'ul waris min zukur, mutum ya mutu ya bar uba da ɗa, lokacin nan uban nan an ba shi sudusi don yaron nan na tare da shi, yaron nan sai karɓi baki abin da yake saura a cikin gadon nan. Haka nan kuma ne ibn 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 au ibn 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 nazal, ko da dan ɗa ne, dan ɗa ya sauka ne ma, shi ma haka nan abin yake. Sannan bint au bint ibn fa aksar, wa nazala abuha fa ya'khudhu sudus fardan wal baqi tasib. Haka nan kuma ne in ya kasance bint ibn, ita kuma wato bint au bint ibn fa aksar, ko da sun zo kasa su kuma ibn ibn binti binti har zuwa kasa su kuma haka nan ne za su karɓi wato sudusi fardan, baki ya zauna ta'asiban zuwa ga wannan yaro na yan namiji. Sannan mu zo aljad, kaka, shi ma yana samun wato sudusi wani lokaci, lokacin da yake wato sharatinsa na farko shine za a sauke shi matsayin uba ne, sai in ba uba sai ya samu kashi ɗaya cikin wato shida. In kuma akwai shi kakan, sannan akwai yaro namiji, lokacin nan in wato lokacin kuma ga an sauke, a'a, uban kaka ya sau matsayin wato uba in ba uba, amma akwai uba, kakan nan ba zai samu matsayi kashi shidan gaba. Haka nan kuma ne uwa tana karɓan sudusi da kuma sharatinta guda biyu. Na farko, in akwai farul waris, mana akwai ɗa ko ɗan ɗa, in ya sauka kasa, lokacin nan tana karɓan wato sudusi. Sannan kuma in aka samu jamul min ikhwa, suna kawo ta kuma ta karɓi sudusi, amma an ba su nan ta koma ta samu sulusi. In ba farul waris tana samun sulusi, amma akwai farul waris ta samu sudusi. In ga cikin ayin Qur'anin nan haka ya ce. Sa'an nan in ka zo kuma wannan ya zama haji yani nuksan kenan. Sa'an nan sai mu zo na huɗu, shine aljadda, madubiya ummul um aw ummul abin, uwan uwa ko uwan uba, ita ma tana karɓan kashi shida ne ga ɗaya cikin shida, da kuma lokacin da yake adam wujudul um, in ba uwa, lokacin nan uwan uwa ke zuwa. Amma ka samu uwa, lokacin nan uwan uwa ba ta zuwa, jadda ba ta zuwa. Wannan shi kuma haka abin yake, ma'ana ko lokaci wani na zuwa ya kore wani. Wanga na zama hajib hermani kenan, ta kore ta sam, domin akwai uwa, wannan kaka ba za ta mun gado ba kuma, don uwan nan ta saya matsayin wannan kaka. Haka nan kuma ne ukhtul ab fa aksar, ita ma tana karɓan kashi wato Tana karɓan kashi wato ɗaya cikin shida, amma ta lokacin da kuma in ba ta da dan uwa wanda yake ya fita, shine kamar ukhtu shaqiqa. Akwai ukhtu shaqiqa, lokacin nan tana kore yanzu daga wannan ta komo da ita wani matsayi kuma daban. A taƙaice, wanga kowanne ɗaya cikin su akwai sharati da yake da shi. Akwai masu biyu, akwai masu uku, akwai masu huɗu. Kowa na da sharati. Ina neman mu samu lokaci irin wannan saboda mutane su fahimci, su samu amfaninsa, sai ana rubutawa, sai mutane na su ma suna kwafi saboda a samu amfaninsa. Sharatin wannan biyu, sharati uku, sharatin wannan in ba wannan ya dawo nan. Almuhim, mu sani cewa abin da nake so mu gane ne, akwai hajibin da muke cewa sharatin da ke sassake wanga abu biyu ke yi, imma hajib hirman ko hajib nuksan. Hajib hirman shine imma a kore ka cikin cin gadon sam, shine misali kaman uwa in ba ta nan, in akwai kaka tana cin gado, amma in akwai uwa, uwan na kore kakan na, ya zama hajib hirman. Haka nan ne kuma hajib nukusan, in akwai uwa tana karɓan sulusi in ba kowa, in akwai ɗa namiji she kuma ɗiya na mace kuma ne ta kawo ta sulusi, hajib nukusan kenan, in ma hirman ko nukusan. Wannan da shi za mu zo ƙarshen wannan wato karatu. In Allah kuma ya ba mu lokaci, muna cikin masu yawanci da kuma za mu zo mu yi bayani, amma daga yanzu tafiya ba za mu yi bayani ba kai kuma sai mun zo mun samu allo wanda za mu saya kai muna rubutawa ɗaya bayan ɗaya, mutane na bin mu akan wato tafiya ɗaya bayan ɗaya, saboda mu fahimci menene rabon gado. Mu fara rabawa ɗaya bayan ɗaya, mu kawo mai cin rabi, mu kawo mai cin huɗu, mu ta sawa kan haka nan dai muna yi har mu je gaba, kowa ya fahimci abin da muke ciki. A taƙaice, al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan shine rabon gado. Abin da muka yi daidai ciki daga Allah ne, wanda ga muka yi kuskure kuma shetan ne da kuma mu da kanmu da muka zo muke karantarwa. Shi yasa wannan abin da muke yi ba mun iya ba ne, mun fi kowa ba ne, innama muna kokartawa ne, muna kamantawa ne don mu samu biyan buƙata a cikin tafiyan wato rabon gado. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ba mu kumbi, ina muna kare ba mu kunki. Hada, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa ila liqa'in qadim insha Allah.